Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu, like wannan confirm transaction namu ya confirm, yanzu ya riga da ya ƙarasa ina ji. Ga ya saving confirmation. Za mu koma kan wallet namu. Na gani muka yi refresh za ku ga ya nuna completed. Kun gani, withdraw completed. Za mu koma, kun gani sun mana email ma akan email namu deposit ɗin ya shiga. Za mu dame za mu kun gani automatically ya hau. So yanzu abun da za mu yi shine, kun ga yanzu account namu ya riga kuɗin ya riga da ya hau. So yanzu abun da za mu yi next shine za mu yi transfer daga kan Litecoin ɗin nan mu mai da shi kan wannan US dollar account ɗin kamar yadda kuke gani. Kun gane? Akan wannan Litecoin ɗin mu mai da shi kan US dollar account. So yanzu ta yaya za mu yi hakan? Za mu zo mu kan danna kan account. Yauwa, kamar yadda kuke gani, daga kan muna so mu dawo da shi kan USD account ɗin nan, kuna ganin zero ne amma asalin balance na ga nan Litecoin akwai kuɗi. So abin da za mu yi, za mu danna kan arrow guda ukun nan wanda kuke gani, wannan kenan. Muka danna kan shi, za mu danna ga nan cashier a nan gurin, kuna gani shine na uku. A ƙasan settings ɗin account setting ga nan transfer. Za mu danna kan transfer ɗin nan. Bari mu jira ya buɗe. Yauwa, gashi nan kan dollar account namu, ga nan kan BTC. Za mu danna from kan Litecoin ɗin nan, gashi nan za mu zaɓi Litecoin zuwa US dollar account namu, gashi nan. Sai mu danna kan all ɗin nan, muka danna kan all, to duka dala 6n zai tafi. Duka dala 6n. Za mu danna kan transfer. Kun gani yanzu shi kenan. Sai mu danna kan cancel. Yanzu kun gani dala 10 mu ya dawo kan US dollar account namu. To yanzu abin da za mu yi, me za mu yi na gaba kenan? Za mu je mu fara trading da live account. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda na muku bayani. Sannan kar ku manta wannan link ɗin da na sa muku a ƙasan bidiyon da shi za ku yi amfani, saboda Deriv idan kuka je kuka yi searching maybe za ku samu link da yawa. Da mutum har ya iya zuwa ya yi register akan a link ɗin da ba shi ba ne ma, ya je wajen deposit maybe ya je asaran kuɗin shi. Amma link ɗin da na sa muku a ƙasan bidiyon da shi za ku yi amfani wajen register. So wannan abun da za ku yi yanzu, yanzu kuna nan gurin ga dan za mu faɗa muku za mu yi amfani da automatic trading bot ne. Kamar yadda kuke gani yanzu, like wannan gashi nan, ga nan Deriv Trader, ga nan Deriv bot, smart trading waye da sauransu dai haka. So yanzu abin da za mu yi, za mu yi amfani da wannan Deriv bot ɗin ne, wannan na biyun nan kenan. Deriv D bot ɗin nan da shi za mu yi amfani. Ko kuma za mu yi amfani da wannan smart trader nan, amma za mu yi amfani da wannan Deriv bot ɗin na biyun kenan kamar yadda kuke gani. So yanzu za mu danna kan open, zai buɗe mana. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana. To in ya kawo mu nan gurin, me za ka yi a farko? Farko in ya kawo ka nan gurin, bayan ka danna bot ɗin nan, za ka danna kan wannan ga nan gun da kuka ga local ɗin nan, shine za ka ɗauko bot ɗin akan wayanka kenan. So duk wanda yake buƙata, yake so ya samu bot ɗin, zai mun magana. Zai mun magana ta WhatsApp ko a ta Telegram na ko kuma ta Telegram na ko kuma ta WhatsApp. Duka number na yana cikin group na kamar yadda kuka sani. Wannan shine Telegram, sorry. Na muku wannan shine Telegram community namu gashi nan. Kamar yadda kuke gani, duka details ɗina da kuke nema za ku same shi a cikin group ɗin in Allah ya yarda. So yanzu ga nan WhatsApp number na da sauransu. To abin da za mu yi yanzu, muka koma ga nan local, za mu danna kan local ɗin na farko. To gashi nan zai sa mana wannan import select SMS file wannan. To za mu danna kan shi, zai kai mu kan wayan mu sai mu ɗauko shi file ɗin. Bara ya buɗe. Yauwa, in ya kawo mu nan, za mu koma kan wayan mu kamar yadda kuke gani. Za mu danna in ma akan download yake, in ma akan me. So yanzu abin da za mu yi, za mu je mu duba kan wannan bot ɗin da muke so mu amfani da shi. Wato gashi nan, wannan shine wanda za mu yi amfani da shi. Wannan, sorry, shine wanda za mu yi amfani da shi, wannan kenan. Wannan na ƙasa. Wannan gashi nan kuna kallon shi.
To za mu danna kan shi, muna danna kan shi. Bari kuga zai buɗe mana kamar haka. So in ya buɗe mana kamar haka, abin da za mu yi, za mu yi direct ga nan kan open a ƙasa. Ya nuna gurin buɗewa kenan. Ga nan open a ƙasa nan. Ga nan open wannan. To za mu danna kan open ɗin nan sai ya buɗe mana. In muka danna kan open zai buɗe mana. Nan ne za mu yi setting namu abin da muke so mu yi. So kamar da kuke gani, gashi nan komai da komai, ga nan staking namu, kuɗin da za mu yi staking. Wanda kuke gani, kuɗin da za mu yi staking ya sa $10, za mu mai da shi $1. Na ƙasan shi ma mu mai da shi $1. Sai take profit namu, gashi nan expected profit namu yana 1,000 ne, za mu mai da shi $2 tun da account namu $10 ne. Inda ace ya kai $50 ne, za mu iya kai take profit namu kaman $10 ko $5 haka. So amma $5, $10 account muke da shi. Dole profit namu, take profit namu zai kasance za mu dinga taking profit immediately. Shi da kanshi yana ɗaukan profit ɗin da ya kai $10, ai $2, zai tsayar da bot ɗin gaba ɗaya ya daina aiki. Wannan stop loss ɗin kuma ba sai mun yi amfani da shi ba tun da ƙaramin account ne. So yanzu bari ku ga in nuna muku yadda za mu yi. Farko za mu fara danna kan staking na farkon nan kenan. Kan wannan. Na farkon kan staking na kan 10 ɗin, za ka danna kan 10 ɗin ne, kana danna kan zai buɗe ma, za ka danna sai ka yi minus, sai ka bar ɗayan. Sai ka zo ka na ƙasan shi ma ka danna shi, sai ka mai da shi one. Kun gani duka sun koma one one. To expected profit namu na gaya muku $2 za mu mai da shi. Za mu danna two, sai mu danna OK. To yanzu kun ga komai namu yanzu yana seti. To abin da za mu yi, mu ɗan yi minimizing mu koma don mu cire wannan ɗin. So yanzu abin da zamu yi, kun gani staking namu, abin da za mu dinga trading da shi $1, win take namu $1, sannan kuma expected profit namu yana ɗaukan, yana kaiwa $2 zai kulle mana profit kamar yadda kuke gani. Zan nuna muku yadda bot ɗin yake amfani. So abin da za ka yi yanzu next, gashi nan a nan gurin, kun ga guri gashi nan run. Za ka danna kan run ɗin nan ne yanzu sai bot ɗin ya fara aiki kenan ɗin nan. Ka danna OK. So yanzu bari ku gani in nuna muku abin da nake so in nuna muku. Kun gani da zaran ya yi loss in $1 zai ɗauki 1.80, in ya ba da one ɗin nan zai ba da $2, zai yi recover ɗin one loss dollar loss ɗin, sannan kuma ya baka profit ɗin $1. In kuma ya kasance ya yi $1 ɗin nan minus, yauwa, kamar yadda kuke gani, kun gani ya yi minus one, ya yi minus 180, ya sa da ya ɗauki three sai ya ba da four. To kun gani ya mana recover ɗin loss da muka yi kuma ya bamu profit na $2. So yanzu bari ku gani, bari mu ci gaba. Kun gani $2 ɗin profit namu ya ɗauko, kun gani? Shi kenan successful, mun samu profit na $2. Za mu danna kan reset ɗin nan. Za mu danna kan OK dai clear ɗin trade ɗin da muka yi. Sannan za mu ƙara danna kan run ɗin nan. Bari ku gani. Yanzu another $2 ɗaya na ƙara achieving $2 zai ƙara tsayawa. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan ya tafiya. Yana buƙatan ka samu balance mai kyau kamar $10 haka and above. 20 dai kawai dai a misali ka sa $20 sabida tsaro. In ka sa $10 zai iya zuwa hitting stop loss naka. Zai ƙara da balance ma ace ya zo kuma lokacin da zai ma recover ɗin kuɗinka kuma kuɗin ya balance ya ƙare bai kai wanda zai ɗauka ba, sai ya kasance ka yi loss kuma ba ka yi recover ɗin loss naka ba. Kamar yadda kuke gani yanzu take profit namu $2 ne. Yanzu muna jira mu samu loss ko ɗaya. In kuma ba mu samu ba zai ta tafiya har ya cika mana $2 mu. So kamar yadda kuke gani na yi switch nashi zuwa demo account ne. So gari ya kai mu $1 yanzu, yana ɗake ƙara ɗaukan profit, trade guda ɗaya. Zai kai profit na $1 kenan. So shi wannan bot ɗin yana amfani da yana taimakawa sosai wajen trading. Wato kuma sannan akwai sauran bot ɗin da za ka gani wanda in kana trading da su in suka ma loss ɗin $1, in suka ɗauki $2, $2 kuɗin da za su dawo ma da shi ma bai kai loss ɗin da kai ba. Amma ka ga wannan in ka ɗauki one, in yayi ma minus one zai ɗauki 1.80. In yayi recover zai dawo ma da one point, zai dawo ma da 2.4, kuma zai ka yi recover loss ɗinka $1 sannan ka samu wajen 1.4 a profit. So wannan shine yadda bot ɗin yake tafiya. Kamar yadda kuke gani yanzu mun yi trading guda 16 ba tare da loss ko ɗaya ba. So wannan shine yanda yake.
Ya kai 1.62, har yanzu ba mu samu loss ko ɗaya ba, mun trade guda 18. Yanzu saura kaɗan mun cika $2 mu profit sai ya tsaya. Na recommend naka ko $20 ka sa, ko $20 ka sa a cikin account naka, ka dinga trading da $1 $1, ko $50 ko $100 ka sa a trade a account naka, ka dinga trading da $1 $1, $1 $1 za ka dinga amfani da shi. Ya taimaka maka wajen rage asara, kar ka yi asaran a account naka. Yauwa, in ka sa kuɗin da ya kai $100 kan, to yanzu kun gani ya ƙara ɗauka mana profit. Kun gani yanzu profit still. So yanzu za mu yi reset. So kamar yadda kuke gani, wannan shine abun da yadda za ka yi amfani da bot ɗin, ba wani wahala. So yanzu wanda kuke gani, kamar yanzu bari mu sa mai kamar $2 ku gani. Mu sa $2 a nan. Nan ma mu mai da shi $2. Sai take profit namu sai mu mai da shi 10. Ko kuma mu kai shi 20. Mu kai shi 20 yanzu take profit namu. Nuna muku da yanda abun yake tafiya kenan. So mai da shi 20, sai mu danna kan run. To kun gani 20 yana bada 0.2 ne. Ai $2 yana bada 0.2 ne kowane trade guda ɗaya. Sannan take profit naka ya kasance $50 ne, za ka ringa sa shi kamar like for take profit naka ya kasance a $5 $5. In kuma ya kai $100 za ka sa take profit naka a $10 $10 haka. So amma tun da $20 za ka sa ko 10 ko 20, za ka bar take profit naka a $2 $2 ne. Sometimes kamar za ka iya barin shi a $1 $1. Yana kai $1 kawai shi kenan ya tsaya. Ɗauka ma profit naka ya kulle, za ka ƙara koma trade ne ma duka. So kun gani wannan mun trade biyar, ina da $1. So 1.40. Wannan trade guda 10 za ka yi in ka sa $2 $2. Yauwa, kun ga yanzu ya minus 2, so bari ku ga zai ɗauki 2.80, I think. Ya ɗauki 3.6, ya yi minus ɗin shi, yanzu mun yi minus $4. So wannan in kana da babban balance ne za ka sa $2 $2, shine abun da ya sa na ce muku in ko da ace $50 kake da shi, ka ringa amfani da one one saboda ka yi avoiding na risk. Kun gani? To 6 ma ya ɗauka ya yi lost. So bari mu jira mu ga. Kun ga 11 ɗin ma ya ɗauka ya ma loss. Amma kuma in dai har ka samu position ɗin da ya samu ya dama da like for 20 nan, kun gani ya bada 30 a 20 nan, ya bada 30. Kun gani yana da 7.87 kenan. Kun gani har ya kai $8 ma. Amma take profit namu mun sa 20 ne kamar yadda kuke gani. Abin da yake jawo irin wannan loss a jere guda huɗu ko biyar ɗin nan, in market yana fluctuation, wato yana sama da ƙasa, sama da ƙasa, baya tsaya guri ɗaya, shine ke jawo wannan. Kaga kayi loss guda huɗu a jere. Amma in market yana tafiya yanda ya kamata, yana ma loss ɗaya, zaka ga kuɗin ka yayi recover, ya ci gaba da trade kuma baka profit. So wannan shine. Yanzu kamar yadda kuke gani muna da kusan $10 ne yanzu a profit. Yanzu mun kai 9. Yanzu ya kai mu $10. Mun yi trade guda 20, muna da loss ƙwaya huɗu tun wanda muka yi na farkon nan. So Kun gani, har yanzu ba mu ƙara samun wani loss ba. So wannan shine da yanda wannan yake. Kun ga mun samu loss ɗaya, yanzu ya koma biyar. Kamar yadda na gaya muku, in market yana tafiya ba fluctuating a cikin shi, na gani loss ɗin da ya na farkon nan ma zai iya ma recover. Amma in dai market ɗin baya da kyau already, shine za ka ga ya ma loss biyu, loss uku haka a jere zuwa huɗu, sai ya samu ma recover ɗin balance naka. So kamar yadda muke gani, ya ɗauki almost five ina ji ba six. Ga shi ɗin ma ya ƙara jera loss guda uku. Abun da ya sa shi ne market baya tafiya da kyau sosai. Kun gani? Yanzu ya ɗau 11 ya bamu 16. Kun ga yanzu muna da dala 15 kenan a profit, kuma duka loss ɗinmu ya riga da ya recover kamar yadda kuke gani. Kun gani? To wannan shine abin da nake, kun ga yanzu loss uku yayi. A da ya ɗauki 11 ɗin ya bamu 16.78. Kun gani, loss namu ya yi, mun yi loss na nawa kenan? Wajen 12 dai muka yi loss. Wajen 12 muka yi loss, amma ya bamu 16, ya recover, sannan kuma ya dawo mana da profit kuma haka kamar yadda kuke gani. So mun ƙara samu wani loss ɗaya a nan. Another one. Inda in ya dawo mana da loss ɗin nan da muka yi a na ukun nan, da responsibility za mu cika $20 ɗin ma. Da kuke gani, still 11 ɗin nan ma yanzu ya ƙara, kun ga ya ƙara jera loss huɗu a jere. Shine market yanzu yana fluctuating, baya tafiya yanda ya kamata. So amma in dai kana da enough balance ba za ka damu ba. Kun gani? Yanzu ya bamu, kun gani, $20 mu ya cika. Kun ga da ya ɗau 20, gashi nan ya bamu profit na $23. Ya recover namu a na huɗu. A na biyar da ya ɗauka kenan ya mana wannan namu, ya dawo mana da balance namu. So wannan kawai yana buƙatar enough balance ne inda za ka yi trading. Kun gani, yanzu mun yi trading na farko, mun yi trading na biyu, duka ya tipping, mun samu profit. Sannan ga wannan ma na uku, $20 muka sama take profit, kuma kun ga ya achieving. So wannan shine yanda yake. So yanzu dai duk wanda yake buƙata kawai, kamar yadda na gaya muku, link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, da shi za ku yi amfani ku yi register. Bayan kun yi amfani da shi kun yi register, kun verify account naku, kun sa details ɗin da suka ce ka sa da NIN naka da sauran date of birth da komai, ka gama verify. So sai ka mun DM account naka in ya zamo ready kenan. Sannan ka yi deposit. A misali $10, kamar yadda na gaya muku, $10 zuwa 15. So in ka yi deposit sai ka mun magana in if you are ready to go. Sai ka mun magana sai in baka bot ɗin da sauran duk da ma dai ga setup ɗin komai da komai na ya cikin nan. In kana da tambaya sai ka ƙara tambaya. Wannan shine a taƙaice. Na gode, na bar ku lafiya.